Gwamnatin Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ta sanar da wasu abubuwa guda huɗu da za su binciki tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a kansu. Gwamnatin ta bayyana waɗannan abubuwa guda huɗu da za ta binciki Gandujen a kansu. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon. Za mu kawo muku waɗannan abubuwa huɗu da gwamnatin ta bayyana. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta BBC Hausa ta rahoto, shugaban hukumar sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji, ya ce zai gudanar da wasu jerin bincike a kan tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatinsa. Ɗaya daga cikin jerin bincike guda huɗu da shugaban na cin hanci da rashawa ya ce zai fi mai da hankali a kai shi ne bidiyon dala, wanda ake zargin an nuna tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar kuɗaɗen ƙasashen waje daga wani mutum. Bidiyon, wanda aka fitar a shekarar 2018, ya jawo cece-kuce ba ma a jihar Kano kaɗai ba, har da Najeriya baki ɗaya. Sai dai Gandujen a wata tattaunawa da ya yi da BBC ya ce sam wannan bidiyo ba gaskiya ba ne, kawai ana so a ɓata masa suna ne a lokacin. Sai abu na biyu, shugaban hukumar ya ce zai yi bincike a kan batun kuɗin haraji, inda ya zargin cewa wasu na kwashe kuɗaɗen da ake tarawa na al'ummar jihar. Ya ce idan aka gyara ɓangaren haraji na jihar Kano, jihar za ta samu damar gudanar da ayyukan ci gaba ba tare da ta ciyo bashi ba. Sai abu na uku, shugaban hukumar yaƙi da rashawar ya ce akwai wasu kwangiloli waɗanda aka bayar a jihar da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce an rinƙa bayar da kwangilolin ne domin biya wa kai buƙata. Sai abu na huɗu, batun kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Shugaban ya ce akwai wani bincike da ya fara a baya kan batun ƙananan hukumomi. A cewarsa, ana saka wa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu na giran a banki, daga nan sai su kuma su ɗauko kuɗin su kawo shi cash ga wasu jami'an gwamnatin jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.